Abubuwa ko in kun je program kun dawo, kowace ta rinka observing, a ce dan manya daga cikin ku, ya waccan ta yi mu'amala, ya waccan ta yi kaza, ya ta yi kaza, ya ta yi kaza, kuna gyaggyara wa junanku, ko ba haka ba? Kuma in an gyara miki, kake ji haushi. Imam Sadiq ya ce mafi alkhairin mutane a tare da ni wanda ya nuna min aibi na na gyara. In aka ce kin kazan nan da kika yi, ko kuma da za ki ɗauki hoto haka kin ɗaga hijabin ki haka, ko kuma kin yi wani abu da ya kamata ya ja hankali haka, to ke kuma sai ki tsoron Allah, sai ki tsaya, sai ki saurara me ake aikin. Ana yin sa ne dan Allah ko dan a samu uzuri da mafita a gurin Allah Subhanahu Wataala. Saboda haka ya kamata ne mu buɗe tunaninmu, mu buɗe ƙwaƙwalwarmu, musamman ku masu irin wannan aikin. In aka je program sai ku tsaya ku lura, tunda dama aikin akwai maza akwai mata. Ni ina tunanin ya fi kyau maza su tsaya a gurin maza, mata su tsaya a gurin mata. Ba dai kina aikin ɗaukar hoto ba kawai ki rinka kamar ma ni a gani na sai ki ganin kamar kin ɗan rage wa kanki wani matsayi ne haka, ko mutum ya rinka cusa kansa wani guri da ba irinsa ba, kuma alhali akwai wanda za su shi irin wannan aikin. Da a ce babu ko to da shi ne, to amma tunda akwai wanda za su. Amma ka kamar jiya program ɗin jiya na Markas, kaga dan mace ta fito wannan saharar nan wurin ko a tunanina ta ɗauki nan side ɗin, ta ɗauki nan side ɗin, da shigarta da kamalarta da kamewarta da la'akari da yanayin jikinta, ya in ta yi motsi ya za a yi, ya za a yi, duk mun gane me nake nufi. To ina ganin wannan babu wata matsala. Amma a ce kamar ko a muzahara, ko kun ga muzahara wani abu ne da maza daban mata daban. To ya fi kyau mace ta tsaya a gurin mata, maza su tsaya a gurin maza. Saboda da kuke ganin shi, in aka ce abu ya zama na al'umma, komai fa akwai a ciki, komai akwai a ciki. Saboda haka iyakacin dai abin da ya kamata dai a yi kenan, a kiyaye, a kuma yi shiga mai kyau, kar a saka kaya mai ado. Kuma sannan ko tafiya ne, idan mace kamar tana da tudu haka, kar ki ta waƙa ki saki hijabin ki haka haka, a'a, sai ki haka ko Allah akalla ki daga. Akwai wani tadribi da aka yi, Malama Umai ma in kina nan, aka ce amma Amina Sabon Titi, kin ga ita tana da kiba sosai, kin tuna ko? Sai aka ce to ya irin su ya kamata in za su yi tafiya ya kasance suna yi. Sai ƙarshe dai aka tsaye da garar, aka ce to dole in suka saki hijabin su haka, akwai komai zai bayyana ta baya ma haka. Saboda haka sai an yi ƙoƙari an ɗaga nan, an ɗaga nan haka, yadda zai zama kenan shi hijabin bai kwanta ba. Da gaske hijabi yana kwanciya a jiki ba, hijabi yana kwanciya a jiki. To saboda haka shi wannan aikin naku, ku da kanku za ku tsaya ku nutsu. Kamar yanzu ita Amma Rabi da Amma Umaima da ɗan manyan a cikin ku, ku za ku rinka observation ɗin kuna yi, me ya faru kaza, me ya faru kaza, ai wance da tana kaza te kaza. To sai ki ga gyaran a tsakankanin kuma yana samuwa ba tare ma da wani ya ce sai ku zo ku gyara ba, ko haka ya kamata ku yi, ko haka ya kamata ku yi. Kawai dai abin da ake so mutum ya sa a ransa cewa shi suturta jiki da kamewa umarni ne na Allah Subhanahu wata'ala. In ka yi ba wani kaiwa ba, kanka kaiwa ko? Allah da ya ce ku ce wa matan muminai su sanya hijabi ko? To ita kalmar hijabin ma me ake nufi da ita ne? Suturcewa ko? Shi yasa tun farko a gurguje, saboda ina sauri wala ina da uzuri. Tun farko kalmar hijabi a gurguje tana nufin dukkan wani abu da za a lulluɓe shi a suturce shi ko? To kaka kalmar hijabi take nufi a Larabci. To Allah ya ce ku matan muminai ko ku sanya, ku rufe jikinku da jalba ko da hijabi ko? To da ya ce matan muminai, yana nufin dukkanin wata mace da ta zo a ƙarƙashin shi wannan addini na Musulunci, ba iya zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dukkanin mace da ta zo a inuwar Musulunci to tana cikin wannan umarnin, tunda ba a keɓance wasu matan wani lokaci ba banda na wani lokaci. A'a, aka ce matan muminai ku sanya hijabi. To ai da.